Tun daga lokacin da mai girma Sanata Kabir Garba Marafa ya bar majalisa, an sake maganar tsaron jihar Zamfara. Cewar mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, kamar yadda ya ayyana, ya fice ne saboda jam'iyyar ta wofantar da alƙawalin da ta ɗauka al'ummar jihar Zamfara. Yanzu dai mu dai a matakin jihar Zamfara, a mataki na magoya bayan sanata mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, jam'iyyar ADC ita ce jam'iyya ta farko da ta fara zuwa ta ziyarce mu kuma ta nemi mu shigo wannan jam'iyyar. Kuma babu wanda ya gayyace su, su ne kamar yadda suka ayyana, sun ga cancanta da kuma aƙidun mai girma Sanata Kabir Garba Marafa ya yi daidai da wannan jam'iyyar, kuma suna ganin shi ne mutumin da idan suka haɗa kai da shi, in Allah ya yarda jam'iyyar za ta karɓu, kuma in Allah ya yarda za a samu nasara, duba da shi mutum ne mai sauƙin talla kuma mutum ne wanda baya ma buƙatar talla. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A tabbas a wasu daga cikin yankin shugabanni na jam'iyyar ADC, wato ɓangaren contact and mobilization, wato ɓangaren tuntuɓa na jam'iyyar, sun kawo takardar gayyata a ɓangaren shugabancin siyasar Sanata Kabir Garba Marafa, wanda Alhaji Sirajo Garba Mai Katako ke jagoranta, wanda a halin yanzu yana ƙasa mai tsarki yana ibadar umra, Ubangiji Allah ya karɓa. Wanda wannan ya sa a shugaban ƙungiyar Marafa Mukai ta jihar Zamfara, Honorable Abubakar Usman Gura, ya karɓa wannan delegation ɗin, inda aka yi zama, wanda makasudin zuwan su shine a aƙidun ita wannan jam'iyya ya yi daidai da aƙidun mai gidanmu. Kuma duk jihar Zamfara, a cewar su, duk jihar Zamfara sun duba sun ga mutum na farko wanda ya kamata su fara zuwa wurin shi shine mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, inda kamar yadda suka ayyana, suna son mai gidanmu mai girma Sanata Kabir Garba Marafa da ya shigo wannan jam'iyyar domin ceto jihar Zamfara daga yanayin da take ciki, domin ceto Najeriya daga taɓarɓarewar shugabancin da take ciki. Wanda kuma cikin iyawar Allah, a Honorable Abubakar Usman Gora, a madadin Alhaji Sirajo Garba Mai Katako, a madadin mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, ya karɓi wannan takarda da hannu biyu, kuma ya gode musu kasancewar su ne mutane na farko a jam'iyya da suka fara tuntuɓar mu tun lokacin da gidanmu mai girma Sanata Kabir Garba Marafa ya fita daga jam'iyyar APC. Wanda kuma alhamdulillahi, kamar yadda al'ummar jihar Zamfara suke gani, a Honorable Abubakar Usman Gora tare da tawagar sha sun gabatar da wannan takarda ga Malam Aminu Jelani, wanda shi ne sakataren majalisar ƙoli ta siyasar Sanata Kabir Garba Marafa, wanda shi ma ya karɓa a madadin Alhaji Sirajo Garba Mai Katako. Alhamdulillah, a halin yanzu nema ne ake yi ne ya shigo jam'iyyar, bai riga ya shiga ba, nema ne ake yi, wanda a halin yanzu takardar tana nan wurin sakataren majalisar ƙoli na siyasar Sanata Kabir Garba Marafa, Malam Aminu Jelani, wanda abun da muke dako yanzu, idan shi shugaban siyasar Sanata Kabir Garba Marafa kuma shugaban majalisar ƙoli ya dawo, wato Alhaji Sirajo Garba Mai Katako, muna fatar a gabatar da wannan takarda ga shi mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, a gabatar mashi da wannan buƙata a rubuce kamar yadda suka gabatar, wanda daga nan ne za mu saurara mu ji shi kuma wani hukunci zai yanke. Wanda kuma kamar yadda kowa ya sani, shi baya yanke hukunci ga dukkan al'amuran siyasa sai ya zauna da magoya bayansa an tattauna, wanda duk abin da magoyansa suka ga shi ne maslaha, insha Allahu shi ne za a tabbatar.
Tun lokacin da Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa ya ayyana ficewar shi daga jam'iyyar APC, shin ba wata jam'iyya da ta taɓa tuntuɓar Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa ko wasu jigajigan 'yan siyasar da muke da su a ƙasa Najeriya sai wannan jam'iyyar ta ADC?
A matakin shi mai gida mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, kusan duk ba jam'iyyar da bata neme shi ba. A matakin ƙasa babu jam'iyyar da bata neme shi ba.
To su jam'iyyar ADC da suka zo har babban ofishin yaƙin neman zaɓen shi ɗan takarar gwamna Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa, shin su kaɗai ne suka zo wannan ofis ɗin? Zo ne a karan kansu Ko umarni aka ba su su zo, ko ku kuka gayyace su su zo?
Halin yanzu dai mu dai a matakin jihar Zamfara, a mataki na magoya bayan sanata mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, jam'iyyar ADC ita ce jam'iyya ta farko da ta fara zuwa ta ziyarce mu kuma ta nemi mu shigo wannan jam'iyyar. Kuma babu wanda ya gayyace su, su ne kamar yadda suka ayyana sun ga cancanta da kuma aƙidun mai girma Sanata Kabir Garba Marafa ya yi daidai da wannan jam'iyyar, kuma suna ganin shi ne mutumin da idan suka haɗa kai da shi, in Allah ya yarda jam'iyyar za ta karɓu, kuma in Allah ya yarda za a samu nasara, duba da shi mutum ne mai sauƙin talla kuma mutum ne wanda baya ma buƙatar talla. Da an ce ma mai girma Sanata Kabir Garba Marafa a jihar Zamfara sananne ne ta fuskar amfani da amfanarwa, ta fuskar tsayuwa akan haƙƙoƙin al'umma, ta fuskar duk abin da ya jibinci al'amuran shugabanci na gaskiya da adalci. Mutum ne sananne a jihar Zamfara, wanda wannan yasa suka ga duk jihar Zamfara babu wani wanda ya kamata su fara tuntuɓa, su fara gayyata, su fara nema sai shi. Kuma alhamdulillahi sun kawo muna takardar gayyata, kuma in Allah ya yarda nan ba da wani lokaci ba, in Allah ya yarda za a ji sakamakon wannan gayyata daga shi mai girma Sanata Kabir Garba Marafa in Allah ya yarda. Kuma in Allah ya yarda al'ummar jihar Zamfara za su yi farin ciki da matsayar da mai gidanmu zai tsayar a siyasance in Allah ya yarda.
Wasu daga cikin marubuta, musamman masu ta'ammali da kafafen sada zumunta, suna faɗin Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa tun bayan ficewar shi daga jam'iyyar APC, kamar ita uwar jam'iyyar a mataki na ƙasa tana neman ta yi sulhu da Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa domin ya dawo jam'iyyar. Shin me gaskiyar lamari?
Wato abin da annan mutane suna mancewa da tarihi, wanda kuma shi tarihi shine al'amari wanda yake ma kowa adalci. Duk wanda ya san tarihin gwagwarmayar mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, mutum ne wanda kafin ya ce zai yi sai ya tsaya ya yi nazari kuma ya yi tunani kuma ya ba da lokaci. Kafin ya fice daga jam'iyyar APC, bai fice ba kawai ba tare da wani shawara ba, ba tare da wani uzuri ba. Ya ba da uzuri har na tsawon shekara 2, kuma da yarjewar magoya bayan shi ya fita wannan jam'iyyar. So a halin yanzu ba maganar dawowa daga jam'iyyar APC. Wannan maganganu ne na mutanen da suke cewa ai mai girma Sanata Kabir Garba Marafa ba kowa bane a jam'iyyar APC, an gama da shi da sauransu. So su ne kuma bancin ya fice ɗin suke dawowa suna maganganun cewa ai zai dawo, ai ana neman shi, ai mi ai mi. Wannan duk maganganu ne na banza. Mai girma Sanata Kabir Garba Marafa duk ya tsayo akan magana, ya tsayo akan ta. Idan za mu iya tunawa, mai girma Sanata Kabir Garba Marafa lokacin da yake shari'a tun daga matakin lower court wanda tsohon gwamnan jihar Zamfara ya sa, wanda mai girma Sanata Kabir Garba Marafa ya bi domin nema wa al'ummar jihar Zamfara haƙƙinsu, har Supreme Court an je an nemi mai girma Sanata Kabir Garba Marafa a fadar shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa na wannan lokacin ya nemi mai girma Sanata Kabir Garba Marafa da ya jaye wannan shari'ar, wanda idan ya jaye wannan shari'a ko alƙawullan da an kamai, wanda waɗannan alƙawullan shi za su amfana da magoya baya ne. Amma mai girma Sanata Kabir Garba Marafa buɗe bakinsa abin da ya tambaye mai mataimakin shugaban ƙasa na lokacin, shin idan kai ne abu kaza, abu kaza, abu kaza yana faruwa ga jihar ka ta Lagos, wanda kuma na cutarwa ne ga al'umma, aka zo ma da irin wannan tayin, shin za ka yarda? Inda ya bada response cewa ba zai yarda ba. So ina tabbatar bana al'ummar jihar Zamfara, mai girma Sanata Kabir Garba Marafa duk matakin da ya kai ƙarshe, to wannan matakin ba mataki bane na ƙashin kai, mataki ne wanda yake kallon maslahar al'ummar jihar Zamfara ne. Kuma ficewar mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, kamar yadda ya ayyana, ya fice ne saboda jam'iyyar ta wofantar da alƙawallan da ta ɗauka al'ummar jihar Zamfara. Sannan shi karan kanshi a matsayin shi na campaign coordinator, dukkanin alƙawallan da aka ce za a yi, za a ɗauka, za a cika su, ba a cika su ba. So babu wani dalili da zai sa wai mai girma Sanata Kabir Garba Marafa ya dawo jam'iyyar APC, domin ba yana siyasa bane don kanshi, yana yi ne don al'umma. Mutanen jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara yanzu sun waye, wayewar da kuɗi ba su ne suke da tamanin wa zai ci zaɓe ba. Kuɗi ba su sa mutum ya ci zaɓe a jihar Zamfara. Mutane suna kallon cancanta, mutane suna kallon makomarsu, mutane suna kallon me aka yi kuma wa yake iyawa. Yanzu idan ka aje mai girma Sanata Kabir Garba Marafa Idan ka aje shi a matsayin ɗan takarar gwamna, ka ɗauko duk wani ɗan takarar gwamna da za ka aje, ka aje shi gefe, wallahi yana tabbatar maka nauyin mai girma Sanata Kabir Garba Marafa duk sai ya fi su nauyi. Dalili na kuwa shine, shi sanata ne, amma abin da zai baka mamaki, ana auna shi da suna ne da tagomashi ne, ana auna shi tamkar wanda ya gwamnan jihar Zamfara a siyasance. Duk da akwai sanatoci irin shi, amma abin da zai baka mamaki, har yanzu bajinta da Sanata Kabir Garba Marafa yake da ita da abin da yake yi na kuɗi, wallahi babu wani sanata ware shi da yake iya yin shi. Kai, har tsohon gwamnoni, ba wani gwamna da yake iya yin abin da yake yi. Shi wannan al'amari wato za ka kalle shi ne ta ɓangarora guda biyu. Gwamna Dauda Lawal Dare, a matsayin shi na gwamnan jihar Zamfara, kowa ya san babban abin da ya sa ya samu tagomashi ga al'ummar jihar Zamfara shine mutane suna kallon cewa tsohon gwamnati ta kasa akan matsalar tsaron jihar Zamfara, inda abubuwa suka taɓarɓare. So yana daga cikin alƙawarin da ya ɗauka cewa zai yi tsaye in Allah da za a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Wannan shine alƙawalin da ya ɗauka, kuma saboda wannan alƙawalin ne da wannan confidence ɗin da mutane suke da shi akan shi, 70% don wannan al'amarin suka zaɓe shi. So ni yanzu ba ni zan alƙalanci ba, yanzu ya rage ga mutanen jihar Zamfara, mutanen ƙauyuka, su yi mashi alƙalanci. Shin alƙawalin nan da ya ɗauka na cewa zai kai ƙarshen matsalar tsaro, wanda wannan alhaki ne wanda ya rataya a kan shi, daɗa ta kowace hanya zai iya yi, wannan alƙawali ne ya ɗauka, kuma wajibi ne a cika wannan alƙawali. So su ne za su mashi alƙalanci, shin ya cika wannan alƙawalin? Domin shi zaman lafiya shi ne tsani da ake aunawa akan ci gaba kowane iri. Idan babu zaman lafiya, babu kowane irin ci gaba.
Girma DG, girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ƙaddamar da wata hukuma wadda ake kira Askarawa. Baka ganin Askarawa suna duk abin da ya kamata wurin ƙoƙarin magance tsaro a jihar Zamfara?
Eh, kamar yadda na faɗa ma, ni nan Gusau nake zaune. A mutanen ƙauyukan da wannan matsala take addaba su ne za su yi wannan hukunci. Shin wannan hoɓɓasar ta Askarawa da aka yi, shin ta magance wannan matsalar? Sannan babban abin da nake so in faɗa ma, ita wannan hukuma ta Askarawa, tun lokacin da an ƙaddamar da ita tun farko, akwai wani babban kuskure da aka yi. Babban kuskuren da aka yi shine an gabatar da hukumar ga wani mutum wanda wannan mutum kowa ya san shi, ya san tarihin shi, ya san abin da ya yi. Ba mutum ba ne wanda yake da kyakkyawar ɗabi'a, ba mutum ba ne wanda yake da tarihi mai kyau wanda har zai iya kawo wani ci gaba a wannan hukuma, wanda farkon shugabancin shi kowa ya ga abin da ya faru, kisan mutane ba bisa ƙa'ida ba, wanda har yanzu al'ummar jihar Zamfara suna nan suna kallo, suna saurari. Yanzu bari in baka misali, Malam Hassan Mada, wanda wannan hukuma, members na wannan hukuma suka jagoranci kashe wannan mutum, wanda kuma bayanai sun tabbata, bincike ya tabbatar yadda aka yi aka kashe shi. Amma har yanzu gwamnatin jihar Zamfara an kasa fitowa a samar da adalci ga jini da ahalin wannan mutum, wanda wallahi wannan mutum, jinin wannan malami kawai ya isa ya zama bala'i ga wannan gwamnati da ma ita wannan jihar Zamfara. Saboda a duk lokacin da aka ce shugaba, abin da ake so ga shugaba shine ya tsaya ya tsane jinin mutane. So a duk lokacin da aka ce an yi amfani da damar shugaba an zubar da jinin wani, wallahi wannan abin ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Wannan kenan. Na biyu, akwai Magaji Yandoto, marigayi Lawal Magaji Yandoto. Kowa ya sani akwai abubuwan duk muna updating din, ana updating din mutane, akwai record, jami'an tsaro duk sun bayyana. Shi da kai ne tsohon Askarawa, shi da kai ne ya ɗauki hukunci ya kashe wannan bawan Allah, ba bisa wani dalili ba, ba bisa wani ba bisa wani dalili mai ƙarfi ba, amma har yanzu an kasa ɗaukar hukuncin doka wanda ya kamata. Wallahi babban ƙalubale ne ga wannan gwamnati, babban ƙalubale ne ga wannan gwamnati, in dai har da gaske ake yi akan wannan matsala ta tsaro. So muna kira, ko kuma in ce ina kira da kakkausan murya da a yi gaggauta hukunta duk wani wanda aka kama da ta'addanci, da aikata ta'addanci na kisa. Wallahi wannan haƙƙi ne na Allah, kuma ya rataya ga gwamnati, kuma gwamnati ta ji tsoron Allah ta tsaya ta hukunta wannan mutum, domin mun ji an sako shi yana nan yana yawo, wanda wannan ƙalubale ne, barazana ce a cikin al'umma. A ce abin da ake ikirari, abin da ake da'awa na cewa za a kare mutane, wani ya yi amfani da rigar gwamnati ya aikata kisa, kuma daga ƙarshe wannan mutum wai an ba shi wata alfarma an sake shi. Al'umma suna nan suna kallo, kuma suna hukunci, kuma suna alƙalanci, kuma lokaci zai yi, yanzu ba lokacin magana ba ne, lokaci zai yi da za a zo a yi magana a fayyace shin ita mu'amalar baya ake yin ta, domin akwai yaudara cikin duka wasu al'amura. Illa sai dai lokaci na zuwa wanda za a hito a yi magana a bambance tsakanin tsaki da tsakuwa.
Mai girma DG, me sako na ƙarshe da za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara?
A saƙona na ƙarshe, ala ayyu halin, kamar yadda na sha faɗi cewa al'umma su tsaya su duba su ma kansu mafita, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana categorically cewa shi dukkanin damuwa da rikici da duk wata damuwa da al'umma ta shiga ciki, Allah ba zai yaye ma mutane wannan damuwar ba har sai su sun canza abin da yake tsakaninsu. Son zuciya shine ummul haba'is na dukkanin lalacewa kowace irin al'umma. Kan mu ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk muka sa son zuciya, zuciya nawa za a zaɓe kawai don kana ci ƙarƙashin wata gwamnati ko don kana ci ƙarƙashin wani, ka san ga gaskiya, ka san ga inda gaskiya take, ka ɓoye gaskiya. Ka san al'amarin da yake gudana, akwai waɗanda suna da hannu akan waɗannan matsaloli na tsaro, akwai waɗanda kowa ya sani dukiyoyinsu suna samun su ne akan waɗannan hanyoyin. Saboda haka ya kamata al'umma su tsaya su duba su ga wane ne suke da tabbacin idan sun zaɓe shi al'ummar jihar Zamfara za su samu sauƙi, za su samu sassauci. Domin duk lokacin da ka yi zaɓe bisa son zuciya, wallahi ka rusa kanka, ka rusa al'ummarka. Saboda haka babban abin da muke kira ga al'ummar jihar Zamfara shine a gwada mai girma Sanata Kabir Garba Marafa, domin mutum ne wanda yake da tarihi na zahiri, ya yi, an ga abin da ya yi, kuma yanzu muna buƙatar al'umma su ba da dama domin a ci gaba da wannan al'amari. Babban abin da nake son in ƙara hankalto da hankulan al'ummar jihar Zamfara, shin tun daga lokacin da mai girma Sanata Kabir Garba Marafa ya bar majalisa an sake maganar tsaron jihar Zamfara? Me yasa tun daga lokacin da mai girma Sanata Kabir Garba Marafa ya bar majalisa, 'yan majalisun da suke majalisa, dattijai da wakilai, duka sun 'yan jihar Zamfara ne, me yasa ba su magana kan wannan matsala? Akwai 10 biliyan naira wanda mai girma Sanata Kabir Garba Marafa ya nema a ƙarshe-ƙarshen mulkin shi, wanda waɗannan kuɗi za a raba su ne ga waɗanda wannan matsala ta shafa, wanda aƙalla akwai marayu a cikinsu, akwai waɗanda sanadiyar wannan matsalar sun talauce, aƙalla za su ɗan samu wani sauƙi na rayuwa. Amma har yanzu ba a maganar waɗannan kuɗi.
Muna godiya sosai da sosai, mai girma DG, da fatan masu bibiyan mu a wannan kafa ta Authentic Youth Global za su ko kasance tare da mu a wani jikon. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.